Rantsar da sabbin kantomomin masu ƙananan hukumomin 14 na jihar Zamfara da aka daɗe ana dako dai na alamta samar da shugabanci a matakin yankunan ƙananan hukumomi da aka kwashe kimanin watanni 6 babu shi. Sabbin kantomomin sun dai sha rantsuwar kama aiki kamar yadda babbar jojin jiha mai shari'a Kulu Aliyu ta laƙana musu. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ce an yi la'akari da ƙwarewa, sadaukar da kai da kuma sanin makama aiki wajen zaɓen sabbin kantomomin, ya yi kira gare su da su ɗauki wannan naɗi da aka yi musu a matsayin wata amana kuma babbar dama ta ba da tasu gudunmuwa ga cimma nasarar gwamnatinsa na ceton jihar Zamfara. Ya buƙace su da su baiwa sha'anin tsaro, ilimi, kiwon lafiya da jin daɗi da walwalar al'umma muhimmancin gaske, yana mai cewar zai sanya ido ka'in da na'in don ganin yadda suke gudanar da ayyukansu.
Ina tabbatar muku cewa ni da kaina zan bi ƙididdige in tabbatar da cewa kun yi abin da ya kamata. Wanda kuma duk bai yi ba, wallahi zan cire shi.
Kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Alhaji Ahmad Garban Yandi, ya ce an baiwa sabbin kantomomin ƙananan hukumomin horaswa ta musamman don kimtsa su tunkarar ƙalubalen da ke gabansu yadda ya kamata. Kantomin majalisar ƙaramar hukumar Tsafe, Alhaji Aliyu Barmo, wanda ya maganta a madadin sauran, ya gode wa gwamnan bisa wannan dama da ya basu tare da bashi tabbacin cewar sam ba za su bashi kunya ba.
Wannan dama da Allah ya bamu, za mu yi ƙoƙari mu haɗa hannu da ƙarfe domin mu ga cewa manifestos na His Excellency Dr. Lawal Dare mun yi achieving ɗinsu baki ɗaya.
Sabbin kantomomin masu ƙananan hukumin dai za su kwashe watanni 6 suna gudanar da mulki ya zuwa lokacin da ake sa ran hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta jihar Zamfara za ta gudanar da zaɓen sabbin shugabannin masu ƙananan hukumomi. Jamilu Ibrahim Gusau,